Auzu billahi samil alim mina shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sako zuwa al'umma mai masu albarka, matasa, magidanta wanda Allah ya gyarbe su na neman mata, da wasu al'umman da Allah ya gyarbe su na zuwa Sabon Gari. Labarai sun tabbata cewa wasu 'yan siraru da wasu kabilu suna ɗaukan mata wanda su da ke cuta sida, a ji a zuba su a Sabon Gari da wasu wurare, a zina da su, a doki cuta. Wata mace ta zo ta same ni ba yau ba, in ka gan matan zaka yi mamaki, wanda tana kuka mazajen suna zuwa suna ɗauka wannan cutan. Izabu ya bayana a nan da Kano akwai unguwannin da wannan kabilu sun doki mata sun je wasu unguwannin a ringa zina da yaran matansu don a doki wannan cutan. Yaki uku ake mana akan zina, akan ƙwaya. Ƙwaya an shigo da ƙwaya a nan Kano ba iyaka, ana so a ladi abin nan hankalin matasanmu. Kuma ga sata yara, sata yara kusa shekara 1.5 kenan da muke da kwamiti a nan gida muke taro, wanda Dr. Borozo shine shugaba. An hadu da 'yan sufaye da ahli sunna da kowa an hadu. Mutanen na cincin suke so su tada fitina, muka hana su. Shekara guda da rabi kenan. Yara na ce 40 ba 40, an sata masu yara sun kai 80 da wani abu. Muke bin abun sannu, amma Allah ya kawo lokacin da an samu shugaban dan sanda da shugaban SS da suka tashi an gan abin da ke faruwa. To kira mu nan shugaban kasa da 'yan majalisar namu da sauran al'umma musulmi a tashi a tsaye, an yake mu an ci nasara wannan abu uku. To ba al'umman da ake kira al'umma arewa shine kwaye gari ƙwaya shine addinin ku, ƙwaya yaran ku su sha ƙwaya, ga cutan sida, kuma sata ku ya'ya amma da su kirista. Wannan abu uku gara ku bar duniyan da al'umman ku su canja wannan. Muna kira 'yan siyasa mu ga wajen da za ku fito da akwar gidanku da abubuwan da za a yi, kara yadda wannan abu ya faru. Muna kira kwamishinan 'yan sanda, Allah ya masa albarka, da kwamishinan ya director na SS, kuma shugaban kasa ya taimake su a hada kai a gan an yake wannan akidan. Ba ma ligima da kowa, amma ba za a rushin al'umman mu da zina mu zama 'yan akuya da lalace hankali yaran mu kuma sace ƴan Muhammadu su wani aji ne. Wallahi wa rabbul kaba, ana cikin wannan halin aka buga mu waya ƙasashen wanda daga cikin ƙasashen yamma a nan daga Benin da Togo da wannan ake cewa me ke faruwa ne, wansu daga Nigeria suna zuwa na sata masa ya'ya musulmi. Malamai suke gaya mu wannan Afirka ta Yamma nan ce akwai wasu kabilun da suke zuwa suna sata masu ya'ya, amma ba sa sata arniya, ba sa sata arni shi musulmi. Ana son zaman lafiya, makarta ba mutunci mu. To sarakunan musulmi, mun ba ma kira ku gargajiya, gadon da koji shi na ji ne. Malamai, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, shugaban kasa, ministoci, a haɗu a kawo zaman lafiya kasan nan. Kuma abu ɗaya ne, doka ba tsaya kan doka. Wallahi ba kowane magana ke fada ba. Wannan yaran da wannan iyayen yaran matan an zo da su a nan, za ka yi kuka ko ta ina sun shiga ba wanda ya sauraren su. Sun so za su yi fitina. Allah ya sa Dr. Borozo dan boko mai albarka da irayen su muke taro a nan. Shekara kenan muke bin wannan magana, aka samu wannan yaran. Har sau akwai sauracin, akwai sauracin. To zaman lafiya shine namu. A tashi a tashi hankali ba namu ba ne, amma kowa kuma da an ga mutum da zai sata yaro musulmi a zuwa mai da shi aleluya, ba mamako haka. Yarinya ta aura nan ta musulunta, duniya tashi, aka kama yaro aka raba aure aka kulle shi. Amma mu wasa ta mu 'ya'ya, kar ku saman suke na wannan 29 da ake mangana. Billahi lazim ana gaya ma adadin iyayen sun zo nan zaka yi kuka, ba wanda ya damu. To shugabanni, aikin ku kina nan wurin. Dama jini mu ya ce kiyaye rai da dukiya Da mutunci mutane. To kowane al'umma kuma ya tashi yi, amma fitina ba nan ba ne, tunzuma ba nan ba ne. A yi aiki da abin da yake akwai na zaman lafiya, a hana wannan abin da yake akwai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.